Premier Radio.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Malama Manubiya Abdullahi Jibril. An haife ni a garin Kano a ƙofar Ɗan Agundi a unguwar Indabawa a 1968. Na yi makarantar firamare a makarantar Bunu a nan ƙofar Ɗan Agundi daga 1972 zuwa 1979. Sannan daga nan na tafi makarantar 'yan mata ta Kabo. To daga 1982 kuma sai na tafi makarantar science ta 'yan mata ta Kura. Mu ne farko waɗanda aka fara buɗe makarantar science da mu a 'yan mata ta Kura, wato makarantar kimiyya da fasaha ta mata, daga 1982 zuwa 1984. Daga 1985 zuwa 1988 na yi karatu a makarantar aikin ungozoma ta jihar Kano. Na fito a matsayin ungozoma. Daga nan ban tsaya ba, na yi aiki na shekara ɗaya sai na sake koma karatu. Na koma makarantar aikin koyon jinya kuma na gama. Na gama makarantar aikin koyon jinya a 1989. To na yi aiki a cikin asibiti, daga nan kuma sai na komo ɓangaren makaranta. Daga nan kuma na sake ci gaba, ban tsaya ba. Na je Kaduna Polytechnic, na yi karatu da ya shafi harkar koyarwa. Daga Kaduna Polytechnic na gama a 1997 sai na koma makaranta. To shine nake harkar koyarwa. Daga nan ban tsaya ba, na sake komawa Bayero, Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano a 2003. Na je na sake yin digiri a harkar Physical and Health Education zuwa 2007. Na sake komawa makaranta, na ci gaba da harkar koyarwa. Daga nan shekara 3 da ta wuce na sake komawa Maraɗi. Na sake yi wani digirin kuma. Na sake dawowa. To shine dai har yanzu kuma muna nan muna aikin koyarwa kuma muna jagoranci na makaranta.
Na'am, to ya batun addini?
Ina da aure, Ina da 'ya'ya guda 5. A yanzu ina da jikoki guda 5. Batun karatun harkar addini, alhamdulillah, shi ma ba a bar mu a baya ba. Kin san iyayenmu suna da sha'awar makarantar allo. Saboda haka na fara ma ni daga makarantar allo ne, muka yi babbaƙu, muka zo muka shiga hadda. A yanzu dai zancen da nake miki ban sauke ba, amma ina da cikakken izu 30. Amma saboda sanin baƙi ba inda ba zan buɗe Alkur'ani na iya karantawa ba. Za ki yi mamaki ma watakila in na ce miki na koma Islamiyya. Ina zuwa Islamiyya Asabar da Lahadi. Amma gaskiya Islamiyya saboda yanayin aiki na yanda yake, wani lokaci na kan ɗan samu hutu ban je ba, idan kuma aiki yayi sauƙi ina zuwa. Ba da bayan haka akwai malami wanda yake zuwa gida yake mana harkar karatu, a duba Alkur'ani, a duba hadisai, a duba littattafan tarihi. To shi ma alhamdulillah akwai sani kaɗan a cikinsa. Eh, gaskiya ni ina yarinya sha'awar aikin likita nake da shi. To a lokacin da na gama karatu na zo na nemi in tafi in yi aikin likita. Kin san aikin likita karatu ne mai tsawo kusan shekara 7. Sai mahaifiyata ta daka tsalle ta ce a'a, bayan da za a yi kina budurwa ba aure ki tafi ki je ki wani karatu na shekara 7, ni ba zan yadda ba. To sai nake zaune a gida. Ba a dai tafi Zariyan ba don Zariya na samu. To sai wata ƙanwar babana sai ta zo ta ce to da wannan zama ai ga School of Nursing su ma an ce ana sai da fom ɗinsa a wannan lokaci. To ta je mana tunda shi kusa kusa ne, tunda a wannan lokaci ni ko wani tsayayyen saurayi ma ba ni da shi. Iyayenmu suna da tsauri. In ka ce ra'ayin karatu kake so ba a son a haɗa karatu kuma da wani abu daban.
To shine sai aka samo min form na School of Midwifery, na je na jarabawa, Allah ya bani sa'a. To tun daga nan kuma sai ya zamanto ina da sha'awar karatun. To haka na tsinci kaina a harkar lafiya. Karatun ɗaya ne, jama'a ce ta bambanta. Sai dai kawai a ce an samu ɗan sauye-sauye, domin duk abin da aka ce ya shafi ɗan adam komai za a dinga samun sauyi. Su kansu cututtukan ma wayo suke yi, suna sake dabara. To kin ga dole shi ma harkar karatun ya zamanto ana samun sauyi. Saboda haka karatun ɗaya ne, kamar yadda na ce al'umma ce ta bambanta. Wataƙila al'ummar na da da suke shiga karatun suna shiga shi ne da kishi da son abu, kin gane ai. Amma kuma na yanzu kwaɗayin sana'a da kwaɗayin albashin. Wasu kuma iyayen ne suke so a zo a yi karatun, ba 'ya'yan ne suke so a yi ba. Domin mun sha karo da ɗalibai idan an kawo mu, idan muna ta, an kawo su sorry, idan muna tattaunawa da su, za ki ji yarinya ta ce ni babana ne yake so, ni ba nan harkar nake so ba. To kin ga ko duk abin da aka ce ba kai kake son sa ba, zai yi wahala ya zamanto ka sadaukar da kanka a kan shi. Abin da ko kai kake son sa, kai kake kishin sa, za ka ga ka sadaukar da kanka domin ka kare haƙƙinsa. Sosai kuwa, sosai kuwa an samu ci gaba a hanyar karatun. Kin ga lokacin da muka shiga muka fara karatun, karatu ne wanda ake yin sa kamar in ce miki certificate ne kawai. Wataƙila za ki ji na ce miki na koma karatu har na koma ga Maraɗi. So daga baya kuma saboda yanayin zamani yanda yake tafiya, kin ga shi ma karatun dole ya canja, ya tafi da harkar zamani. Yanzu za ki ga karatun har ana yin digiri a kansa. To saboda haka kin ga ai sauyi ne aka samu. So akwai canje-canje da dama. Sannan a harkar karatun ba karatu ne da ya tsaya a ɓangare ɗaya ba. Za ki ji na ce miki ni ungozoma ce, wani zai ce miki shi ya ƙware a ido, wani zai ce miki ya ƙware a hanci, wani ya ƙware a maƙogwaro. Za ki ji an ce asibitin ƙashi. Kin ga duk a launuka ne iri-iri na tsarin karatun yanda yake. Ai daga ma kalmar da kika faɗa, likita da malamin jinya. Shi karatun malamin jinya aikinsa jinya. Aikinsa ya kula da mara lafiya daga lokacin da ya samu larura har zuwa lokacin da zai warke. Hakkinsa ne ya kula da shi kansa a iyalin marasa lafiya, domin kin san abin da aka ce miki jinya bata tsaya akan mara lafiyan shi kaɗai ba. Idan misali mai gidana ba shi da lafiya, to ni ma fa tawa lafiyar mai sauƙi ce dan ta shafe ni. Ko ba komai hankalina ba a kwance yake ba. Shi kuwa likita, ai kin ga zuwa za a yi a same shi ya yi maka tambayoyi. Hajiya me yake damunki? Zazzaɓi nake da ciwon kai. Hajiya kina da malaria, ga magani ki je ki sha, ga allurori a je a yi miki, misali kenan. Shi kuma ma'aikacin jinya, shi likita zai kwantarwa a cikin asibiti. Shi zai kula da mara lafiyan nan. Shi sa za ki ga shi ma'aikacin jinya yana cikin asibiti tun daga safe har wayewar wani garin, abin da muke cewa 24 hours. Duk sanda kika zo ai ba za ki rasa wanda za ki tara a ce shi ne yake kula da marasa lafiyan ba. To wannan shi ne bambanci ta harkar aiki. Muna ƙoƙari, akwai wani shiri ma da mukan yi idan muka ɗauki ɗalibai, saboda tsarin makarantar mu ya bambanta da tsarin makarantu. A ta dai ta gaba da sakandare ce, amma dokokinta da ƙa'idojinta sai ka ji kamar ta sakandare. To shi sa sai muke ƙoƙari idan muka ɗauki ɗalibai muna kirawo iyayen yara, muna kirawo mazajensu, mu zo mu zauna da su, mu tattauna da su, su fahimci yanayin karatun yanda yake, domin kada a lokacin da aka zo wani mataki a janye yarinya a ce ba za ta yi ba. Kin ga yanayin karatunmu akwai sigar da za ki zo muna tura yara ƙauye. Wani zai iya daka tsalle ya ce matarsa ba za ta bar 'ya'ya ta tafi ƙauye ba. Kin ga in aka yi mata haka an daƙile ta. Wani uban zai ce 'yarsa ba za ta je ƙauye ba. In aka yi mata haka an daƙile ta. To shi yasa mukan zauna da iyaye, mu zauna da mazaje, mu ba su bayanin yanda yanayin karatun namu yake, domin mu samu a taimaka yaran nan har su kai gaci inda muke so. Wato babban abin da yake ci min tuwo a ƙwarya game da 'ya'ya mata tarbiyya. Idan kin ga yadda muke fama da yara idan sun zo nan gurin za ki yi mamaki. Kin ga wasu daga cikin dokokinmu kamar yadda na ce miki, kin ga ba ma barin cin cingam.
Yarinya ta taho cakalau cakalau cakalau, ba ma yadda. A gurin nan namu, ko in ce a cikin gidan nan namu, a sunan makaranta ba ma yadda da jan baki, ba ma yadda da jan farce, kwalliyan nan ba ma yadda da ita. Kin ga a cuci mazan nan da yara suke sa, wallahi tallahi mu a nan ba ma yadda da ita. Muna gani karɓe shi muke. Ba ma yadda da tsukakken kaya. Yarinya ta sa kaya ki ga surarta gashi nan kina kallo, gashi dai an ce masa uniform, a je a ɗame shi, wallahi ba ma yadda da shi. To kin ga ƙalubalen mu na farko tarbiyya. Tarbiyya. Ƙalubale na biyu da muke fuskanta a cikin gidan nan namu, sha'anin karatu. Yaran namu Allah ya sani suna da raunin turanci. Ba ma koyarwa da Hausa. Duk karatunmu da turanci muke. Kuma gashi yaran dai alhamdulillah suna zuwa da sun ci turancin. Amma lokaci sai ki shiga aji ki ta zabga turanci, ki ta zabga turanci, yara su yi miki ƙuri da ido. Sai kin yi tambaya ki ga ma ba a ma fuskanci abin da kike nufi ba. To wannan shi ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sannan ƙalubale na uku wani lokaci da muke fuskanta, especially wannan ta shafi ma'aurata ne. Shi yasa nake gaya miki cewa mukan samu lokaci mu kira mazaje da iyaye mu wayar musu da kai. Wani lokaci za ki ga dokokin namu, kamar yanzu misali muna fara karatu ƙarfe 8:30 na safe. Duk yarinyar da ta zo an wuce 8:30 na safe ba za ta shiga aji ba. To kai kuma mai gida kana gida, wani ma ba zai fito miki da larurarsa ba sai 8:30 ya ga za ki fito, sannan sai i ce ga wani abin da yake so. Domin mun samun lokacin da za ki ga dole ma sai mun kira mazajen da matan an zo an musu maslaha an yi sulhu. So kaɗan daga cikin irin ƙalubalen da muke samu kenan. Gaskiya dole iyaye ne mu tsaya akan daka akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Kin ga na wannan wayar da yaranmu suke amfani da ita, wallahi tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke lalata wa 'ya'yanmu tarbiyya. Iyaye su siya wa 'ya'yansu manya-manyan wayoyi su bar su su riƙe, su shiga wannan guri, su shiga wannan guri, su ne wancan, su ne wancan. Na yi program a gidan rediyo nake cewa duk yarinyar da ta shigo gurinmu ta san ta gama TikTok, ta gama WhatsApp, tsakaninta da babbar waya assignment. In ko ba za ta ajiye TikTok da Facebook da WhatsApp ba, to wallahi ba za ta gama da makarantar nan lafiya ba. To kin ga watsewar tarbiyya, wallahi waya ta taimaka. Na biyu, yanzu iyaye ba sa son laifin 'ya'yansu, ba sa son laifin 'ya'yansu. Yara za su zo su yi laifi, idan suka je gida ma sai su ce ai an ce, ko kuma an yi ne, ba fa ita ta yi ba, wani ne ya aka lanƙaya mata. So kin ga dole ya kasance iyaye nan ma su dinga lura da me 'ya'yansu suke ciki. Na uku, irin yaran da suke mu'amala, ya kamata iyaye su buɗe idonsu su san wane irin yara 'ya'yansu suke mu'amala da su. A cikin gidan nan an yi yarinyar da ubanta ne ma yake kawo ta cikin gidan nan ya ajiye, amma yana tafiya ba za ta shigo aji ba. Wani ɗan mai adaidaita sahu ne zai zo ya ɗauke ta ta fita. Har sai da aka zo ranar da an yi jarabawa ba ta zuwa, ba ta ci ba, ta faɗi, uba ya zo. Uba ya ce shi yana kawo ta, aka yi ta tabuta, sannan daga ƙarshe aka gane ina matsala take. To kin ga matuƙar iyaye ba za su kula da me 'ya'yansu suke ciki ba, gaskiya akwai matsala. Yarinya ta hana idon ta bacci, ta raba dare, ba fa karatun take ba, shiriritarta take a cikin waya. Sannan da kalle-kallacen nan da muke barin yara suke yi a talabijin, kowane iri barkatai, wallahi shi ma yana taimakawa sosai wajen watsa ko kuma lalata tarbiyyar yara. 'Ya mace tarbiyyarta tana da muhimmanci, domin in kai tarbiyyantar da 'ya mace an ce ka tarbiyyantar da al'umma. Ko ba komai za ta je za ta yi aure, za ta hayayyafa. Yanda ta tashi haka za ta tarbiyyar da 'ya'yanta, haka za su tashi. Idan mai tarbiyya ce mai kyau, 'ya'yanta za su tashi da tarbiyya mai kyau. Idan watsatsiya ce, 'ya'yanta sai dai a ce to Ubangiji Allah ya shirya. To kin ga tarbiyyar nan ba ƙaramin ƙalubale ba ce yanzu a tare da mu, wanda za ki ga ta lalace. Ki ga yara mata sun yi shiga ki ta mamaki. Wannan yarinya ku 'yar musulmi ce, wannan yarinya ku 'yar malam Bahaushe ce, wanda mu ba a san mu da shi ba. A lokacin mu hijabi ana sa, amma za ki ga ba sosai ba. Amma da wahala ki gan mu da irin fincili-fincilin mayafin nan da ake yawo da shi. Mu katon mayafi muka sani, ki ta fama da abinki biririn biririn, ba wanda ya damu da ke. To wannan shi ne. Ko masu ciki in sun zo haihuwa ko a ce suna dukan su. Kin san duk mutumin da bai fuskanci sana'ar ki ba, to zai iya miki fassara ta kowane siga ta iyayen da shi ya fuskanci abin. Mara lafiya mutum ne wanda yake da ƙorafi.
Mutum ne wanda duba jinya a cikin gida, duk abin da kika yi ƙoƙari kiwa wanda kike wa jinya, shi fa bai gamsar shi ba. Domin yana ganin inda a ce yana da lafiya sai yayi yafi haka. Shi kuma za ki ga cewa kai kuma da kake jinya, idan ba kana da haƙuri ba, kai kuma za ka ga kana da faɗa, mafaɗaci ne kai. To al'amari na marasa lafiya ko kuma masu jinya da ma'aikatan asibiti, za ki duba hagu ne ki duba dama. A bisa tsarinmu na tarbiyya, muna akwai karatu da muke ma musamman na halayyar ɗan adam yayin da ba shi da lafiya. Course ne musamman applied sociology da applied psychology ake yin sa a dukkan makarantun. Yayin da suka fito suka fatsama cikin al'umma, su al'umma suna da gaggawa, suna da rashin haƙuri. Idan kika bi asibitocinmu yanzu, in muna so mai musu adalci, je ki ɗakin kwanciya na mata na asibitin Murtala, ma'aikata nawa za ki tarar? Marasa lafiya nawa za ki tarar? Kuma kar a manta, marasa lafiyan nan mutane ne, masu jinyan nan mutane ne. Ko ba gaskiya ba? Za ki je ki tarar da mai aiki tana kula da mutum 20. Tsakani da Allah, ya za ta yi ta gamsar da mutum 20? Za a zo lokacin da ita kanta ta gaji. Wataƙila yayin da aka zo aka ce ba ni, za ta ɗan harsaƙa, me zan baki? To kin ga ta yi ba daidai ba. Wani lokaci sigar aiki, bari in komo miki ta ɓangaren masu haihuwa da akan ce wai mukan dake su, ba fa duka ba ne. Ba duka ba ne. Idan mace ta zo haihuwa, akasari za ki ga masu haihuwa fari ne suna da gaddama. Akwai yanayin da idan yaro ya shiga, in haihuwa ta taho, matuƙar baki nishi kin fitar da ɗan nan ba, ɗanki in ya sha ruwa zai iya mutuwa. Yanzu ki wata 9 da ciki, sai dab da an zo haihuwa a ce kin rasa yaro, ai da tausayi. Kuma mu a bisa harkar aikin mu, idan kika karɓi haihuwa ɗaya aka ce yaro ya mutu, kika karɓi biyu aka ce yaro ya mutu, kika karɓi uku aka ce yaro ya mutu, sai an yi bincike a kanki, me kike yaran nan suke mutuwa? To shine wani lokaci za ki ga ɗan dukan cinyarsu da ake, ba wai duka dai nake zake ki daki mace ba fa, a'a, tap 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 da ake yi nishi tap tap, to in ta fito sai ta ce ai sai da ta dake ni. Ai kin gane, ai sai da ta dake ni. To wannan fa shine dukan da ake korafi da shi. Amma ne miki imani babu wata mai haihuwa da za a ce an dake ta. Duka na me muka yi nufi da duka don ta zo haihuwa? Babu shi. Idan mace ta taso haihuwa, wata sai ta zo miki zangargar, daga ita sai zanin jikinta, bayan ta san za ta ɓata zannuwa. To ita kuma a lokacin da ta zo, ina zani an ɓata wannan ba wannan, ko ke ce za ki ji ba daɗi a ranki. Wani zai iya juriya, wani ba zai jurewa ba. Yanzu ke da kika to haihuwa da zani, to fa an mata faɗa. Kin je yanayin faɗan fa yanda yake. To saboda haka ina so mutane su gane cewa su ma fa ma'aikatan lafiyar nan, ma'aikatan jinyar nan mutane ne, ya kamata a dinga yi musu uzuri. Ya kamata a dinga yi musu uzuri. Na farko, yanayin aikin yanda yake, dole su ne masu haƙuri. Akwai wanda idan kika ce masa ma ba a shiga, ba lokacin dubiya ba ne, to fa kin masa laifi. Dan me zai zo duba mara lafiyarsa a ce ba lokacin dubiya ba ne, an masa ba daidai ba. To daga nan sai kiga su ma sun fara faɗan maganganu marasa daɗi. Idan aka gamu da wacce ba za ta iya ɗauke kanta ba, ita ma ta rama. Kin ga an yi ɗaya da ɗaya kenan. To wannan shi ne. Sannan wani lokaci fa ba ma'aikatan jinya da ungozoma ba ne kaɗai a cikin asibiti, akwai mutane da yawa a cikin asibiti. Amma duk mutumin da aka je aka tarar da farin uniform, to fa ma'aikacin jinya ne. To ko ba ma'aikacin jinya ne ya aikata laifin nan ba, tunda an tar da shi da farin uniform, to shi ya aikata. To wannan shi ne ɗan takaitaccen bayani. To kin ga kamar misali yanayin asibitoci, kamar yadda ake ƙorafe-ƙorafen cewa ana yi ba daidai ba ma'aikatan. To idan ba cikakken kayan aiki, ai daidai ba za ta samu ba. To kin ga kayan aiki, cikakkun kayan aiki, ba wai babu ba, amma yana da kyau a ƙara akan abin da ake da shi. Kano gari ne wanda yake da ɗimbin tarihi. Population ɗin cikin Kano shi kaɗai population ɗin wasu ƙasashe ne ma a duniya uku huɗu. Ba jama'ar Kano kawai muke kula da su ba, muna kula da har maƙotanmu na ƙetare. To kin ga akwai buƙatar su kansu ma'aikatan a same su isassu. Ca aka yi fa mai jinya ɗaya mara lafiya 10, mara lafiya 5, amma za ki je ki sami mai jinya ɗaya mara lafiya 30. Kin ga aiki ai ba zai yanda ake so ba. Sannan a kula da hakkokinsu. Me hakkoki? Albashi.
Alhamdulillahi, albashinsu babu laifi, amma duk da haka akwai wasu a hakkokin da yake idan aka duba aka daɗa inganta musu, to su ma zai taimaka wajen inganta ayyukansu. To kin ga a nan na yi maganar kayan aiki, na yi maganar su kansu ma'aikatan ya zamanto isassu ne a cikin asibitocin, sannan kuma da hakkokin ma'aikatan su ma a dinga duba ana tsarewa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.